Gatanan gatananku. Tatsuniyar Nasiba da Ɓarawon Kare, wanda magajin Wilberforce ya rubuta kuma yake kawo muku. A can wani ƙauye da yake gefen garin Kainuwa, an yi wani attajiri. Wannan attajiri ya kasance yana kiwon kaji ne. Ya shahara sosai, kusan dukkanin wani wanda zai sai kaji a wannan ƙauye, kai har ma da cikin garin Kainuwa, akan je a zo a gaya masa. Watan wata rana sai yanke shawara, tunda dai matarsa guda ɗaya ce, ‘yarsa guda ɗaya, kuma ainihi babar wannan ‘ya ta rasu, saboda haka ya auro wannan mace tunda dai ba zai zauna ba aure ba. To me zai hana ba zai fara koya ‘yar tasa guda ɗaya kiwon kajin ba, ta dinga kulan masa da su? Saboda haka ya gaya wa matar. Matar ta ce a'a, yarinyar nan ta yi ƙanƙanta. Yarinyar ta buɗe baki ta ce baba zan iya. Saboda haka dai aka ɗan fara kace na ce, to amma ganin cewa da gasken ta yi ƙanƙanta sai ya haƙura. Ya ce bari a bari zuwa wani lokaci. To a ɗan wannan lokacin ne maƙota suka fara zuwa suna gaya wa matar cewa anya kuwa kada fa ta yadda. Wannan miji nata ya tara yawan arziki, tun yanzu zai fara ɗaukar dukiyar yana ba wa ‘yarsa yadda ba tata ba, ita ma ta marmaza ta haihu mana, ko ta fita daga cikin wannan matsala. To amma kuma haihuwa ta Allah ce, duk zigar da za a yi mata sai Allah ya kawo. Bayan 'yan shekaru yarinya ta ɗan ƙara tasawa, ya sake tayar da magana. Yarinya ta ce za ta iya, amma baba fumfuris ta ce a'a, ba fa zai yiwu ba. Ita tana ganin cewa yarinya kawai ta ƙara girma a mata aure, ba ta koyi kiwon kaji ba. Ya shiga ɗan tsaka mai wuya, rasa yadda zai yi. Duk da haka dai daga ƙarshe yanke shawara yi shi ne mai gida, saboda haka ya ɗauki mukulli na kiwon kaji ya ba yarinya. Bayan an ɗan kwana biyu, ashe ashe matan nan ba ta haƙura ba. Sai ta dinga zuwa da daddare tana buɗe kejin kajin nan suna fitowa. Akwai wani ƙatoton baƙin kare a daidai gefen garin, sai ya dinga shigowa shi kuma yana tsince su ɗaya bayan ɗaya. Nan ma gashi nan ya kai wa wata farar kaza wafta. A dare ɗaya wannan baƙin kare sai ya sace kaji guda 10, wataran 20, watan 30, ya je ya yi banɗashe ya ci ya ƙoshi, kullum ƙara girma yake. Alhaji ya ga kaji suna raguwa, ya zo ya samu matarsa, me yake faruwa ne? Anya kuwa? Mata ta ce ita bata sani ba. Ya zo ya sami ‘yar, ‘yar ta ce baba ka yi haƙuri, zan kama maka wanda yake maka sata. Saboda haka ta san ba za ta iya ja da wancan babban baƙin kare ba, sai ta je kasuwa ta samo ɗan ƙaramin kare ta fara koyon faɗa da karnuka. Yadda za ta kai musu naushi, yadda za ta riƙe su ta ɗaga su sama. Yau ta siyo fari, gobe ta siyo baƙi, wannan ma wani ɗan baƙi ne ta siyo shi ƙarami, ta zo take gwaggwadawa yanayin yadda za ta riƙe su da yanayin yadda za ta koyi sarrafa karnuka. Ran nan da daddare ta je ta tari wannan babban baƙin kare suka fara faɗa. Ta kai masa naushi, kare ya kauce. Ta sake kai masa, kare ya sake yin tsalle gefe ya kawo mata cizo. To amma ta riga ta gane irin yadda karnuka suke kawo cizo, saboda haka ta ɗan karkata gefe ta kawo masa naushi ta gefe. Ai kuwa kai tsaye ta samu karen nan, ƙafafuwansa suka zame. Shikenan kare ya miƙa mata wuya. Ta janyo shi har zuwa gida, kare yana jin tsoro ya biyo ta, saboda ya ji lugudan duka. Babu yadda ya iya banda ya miƙa wuya. Nan gashi yarinya ta kawo karen gaban babanta ta kuma bayyana masa daga yau ba za a ƙara ɗaukan maka kaji ba. Wannan kare shi ne yake sace mana kaji. Baban ya farin ciki sosai ya kuma sake jinjina mata. Nan ma gashi baban ne yake ƙara jinjina mata cewa tabbas lallai ta yi namijin ƙoƙari. Karen ma daga ƙarshe saboda ya miƙa wuya shi ne ya koma yi masa gadi. Ana dafa masa abinci ana bashi, ya koma daina yin sata. Tun daga ranar kaji suka ci gaba da hayayyafa, aka daina satan musu kaji.
Uban ya farin ciki. Sai dai kuma akwai wata mace guda ɗaya a gidan, mata Alhaji, wadda ba ta farin ciki da wannan abu ba. To amma kuma tunda tana da zuciya raguwa ta musulunci, sai ta ɗan fara ja da baya. Anya ko ya kamata na ci gaba da yin wannan abu? Tafi tafi dai wata da watanni aka samo kare mata, gashi har ya haifi ɗan ƙaramin kare, suka ci gaba da gadin kaji. Yarinya har ƙawayenta take ɗaukowa suna yin wasa da waɗannan karnuka, kuma ba wanda ya isa ya taɓa musu karnuka. Haka dai wata da watanni ya ci gaba da tafiya. Uban ya san cewa tabbas hukuncin da ya yanke ya yi. To a ƙarshe dai har ya zuwa lokacin da aka sasanta aka gano wane ne ɓarayin kaji, ‘yar bata taɓa gaya wa babanta cewa ga wanda yake buɗe musu ƙofa ba. Saboda haka ita ma matar sai ta yi nadama. A cikin ranta tana jin cewa tabbas da a ce ‘yan nan ta bayyana cewa ita ce take buɗe wa kajin nan ƙofa, da tuni sun yi rigima da Alhaji. Wataƙila ma Alhaji ya fushi ya sake ta. Amma ‘yar ba ta son ta haɗa ubanta rigima da matarsa. Wannan dalili ya sa ta ɓoye dukkanin abubuwan da suke faruwa ta ƙala wannan kare. Tunda kare ba mutum ba ne, dole haka ya karɓa. Amma karen a cikin ransa ya ci gaba da cutawa, yana ganin cewa da fa ba a buɗe masa ƙofa ba, da babu yadda za a yi ya shigo ya ce zai ɗebi kajin nan. To amma dai da ƙarshe tunda ba zai iya magana ba, haka kowa ya haƙura aka zauna lafiya. Gidan ya ci gaba da hayayyafa. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Wane darasi kuka koya daga wannan tatsuniya? Mu haɗu a tatsuniya ta gaba.